Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke kiran masana ko kuma masu ruwa da tsaki domin tattauna wani maudu'i, a kuma yi ma al'umma fashin baki, a ilmantar da su, a faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Yau muna karɓar bakuncin tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen nan Gusau, wato Nigerian Bar Association Gusau Branch, kuma wanda ya mallaki Galadi Chambers, kuma shugaban ƙungiyar Bello Idris Galadi Foundation, wato Bello Idris Galadi, yana a wannan ɗakin. Mun kira shi ne domin mu ba shi dama mu yi waiwaye adon tahiya akan rikirkita na shari'ar da jam'iyyar PDP ta shiga daga ranar da aka kammala zaɓen fidda gwani na farko na gwamna na jam'iyyar PDP ranar 25 ga watan Mayun shekara ta 2022 zuwa inda ake yanzu. Mu dubi waɗannan rikita-rikitar da aka yi da kuma abin da suka iya haifar ma jam'iyyar PDP da kuma komarta ga zaɓukan shekara ta 2023, musamman ita kujerar gwamna. Sannan mu kalla yanzu a gabar da ake mi an matsayin shi ɗan takara a idon doka, kuma wani opportunity ko privilege yake da shi a gaba na ganin cewa ƙila yana iya crossing gada domin ya samu ya tsallaka a shiga wannan zaɓen na shekara ta 2023 da shi. Harkar shari'a harka ce wadda sai waɗanda na iya ta ka iya fayyace maka haƙiƙanin su ma iya fahimtar su, domin ba lalai ba ne ƙila abin da wani masani ko kuma yadda ke kallon abu wani zai hange shi da wata mahanga daban. To amma dai abin da adda muhimmancin kawo masana shine duk da suna kallon abun da mahanga daban-daban, dai akwai inda aka son a isa wanda kuma dai makoman nan za ta koma wuri guda. Barista, muna yi maka barka da shigowa a cikin wannan zaure, ba bako haki ba.
Assalamu alaikum.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja aka na wannan tattaunawa, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shiri. A zan ma irin tambayar ga wadda muke kira overview ga dukkanin abubuwan da suka faru daga shari'a ta farko wadda aka shiga aka kalubalanci samun nasarar shi Dr. Dauda Lawal, zuwa shari'a ta biyu, zuwa hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta Sokoto ta yi, da kuma yanzu wanga roƙo da suke da shi, notice na stay of execution. A idan za mu tambaye ka a matsayinka na masanin shari'a ko bisa bibiya da ka yi ga abubuwa ta zaumar da aka yi ta shari'an nan zuwa yanzu, a wace matsaya kake ganin ɗan takarar jam'iyyar PDP yake gare ta a yanzu?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
No.
Kamar yadda kai matashiya, shi al'amari musamman wanda ya shafi doka,
No.
Abu ne wanda yake da sarƙaƙiya a cikin shi, sannan a duk yadda kake ganin shi kaman kai tsaye yake, so wani lokaci sai ka kusance shi zaka fahimci akwai wasu lungu-lungu a cikin al'amarin. Sannan wani abu da muke da shi mu lauyoyi, a duk lokacin da ka haɗa lauya 10 ka ce kana son su fayyace maka wannan Dr. Anas Sani Anka ne ko ba shi bane, to kowane lauya zai faɗa maka abin da ya fahimta da tambayarka, da kuma abin da ya fahimta da abin da ake nufi da Dr. Anas Sani Anka. Saboda haka kowa zai baka nashi fahimta ta abin da kake son ya baka ansa a kan shi. Ba dole ba ne ya zama ansa ta zama kala ɗaya. To shi yasa duk aka zo ga wani al'amari da ya shafi A fashin baki akan dokoki misali, ko wasu abubuwa da suke da rikitarwa da suke da alaka da shari'a, za ka fahimci lauyoyi kowa yana da nashi ra'ayi
kowa na ra'ayi da based on fahimtar shi.
Based on shi tashi fahimta. Sai dai abin da ke da muhimmanci kowane lokaci shine ya kasance ita fahimta an gina ta akan wata madogara ingantatta ta doka. To, ita wannan matsala ta jam'iyyar PDP, a duk wanda yake ɗan jihar Zamfara kusan ba baƙuwa ba ce gare shi. Sannan su waɗannan rikirkita na siyasa, mun yi ƙaurin suna jihar Zamfara. In kana iya tunawa irin rikicin shi Aka yi 2018, 2019.
rikicin da aka yi 2019. 19.
Ina ganin ma kaman ni a fahimta ta, ban san dai abin da zai faru nan gaba ba. Amma dai rikirkitan da rudani da tashin hankali da fargaba da aka shiga wancan lokacin, har yanzu ba mu kai wannan matakin na wannan damuwar ba. Amma dai abin da nake ƙoƙarin ci shine mu Zamfara ba sabon al'amari ba ne gare mu. In ka duba kowace jiha ta jiha, kowace jiha cikin Najeriya suna tinƙahu da wani al'amari na ci gaba. Amma mu jihar Zamfara zaka ga mu wannan ɓangaren Na waɗannan rikirkitan na siyasa nan muka fi ƙwarewa.
nan mun kai ƙwarewa.
Shi yasa zaka ga jihohin da suka ci gaba, zaka ga ire-iren waɗannan maganganun da waɗannan rikirkitan, zaka ga ba a yanzu sai an zo gab da zaɓe. Amma ita Zamfara in ka diba zaka ga daga lokacin da aka sauke sanwar siyasa, lokacin za a sake ɗora wata tukunya. Lokacin da aka gama siyasa da ya kamata a ce shi talaka ya mori romuwar, A haɗa kai a zauna a yi tunanin abubuwan da ya kamata a kawo ma talaka na ci gaba, abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi tsaro, abin da ya shafi lafiya, abin da ya shafi noma, abin da ya shafi civil service, duk ba shi ake magana ba.
Demokradiyya.
Sai ga hankalinmu gaba ɗaya da hankalin magoya bayan da hankalin su shugabannin sai karkata akan siyasa kawai.
Ko ka ji an fara siyasa ta gaba.
Eh, Ana magana siyasar da bata ko zo ba.
an fara foundation.
To kaga wannan abu ba sabo ba ne gare mu. So ita wannan matsala da aka fara ta PDP, an fara ta ne daga lokacin da aka yi wannan primary election Na farko.
na farko. 25 ga watan Mayu.
25 ga watan Mai. Bayan an yi primary election, aka zo aka sanar da ɗan takara, aka sanar da shi Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin wanda ya ci zaɓen Fidda gwani na wannan jam'iyya ta PDP.
Fidda gwani.
Mutum uku daga cikin waɗanda suka yi wannan takarar tare da shi ba su ji daɗin wannan sakamako Yawwa, ba su ji daɗi ba.
Sun ma bayyana jaye wasu tun kamin a gama.
Kamar shi Honorable Ibrahim Shehu Bakauye da Malam Wadatau Madawaki da shi Hafiz Nahuci misali.
Malam Wadatau. Da Hafiz Nahuci.
Suka garzaya suka zo Federal High Court suna kalubalantar
zaɓen da aka yi.
Zaɓen da aka yi. To, daga cikin abubuwan da suke kafa hujja da shi da suke kalubalantar wannan sakamakon zaɓen fidda gwani shine cewa ya kamata a ce cikin delegates, kamar yadda kundin tsarin mulki na PDP, masu zaɓe, ya ce ya kamata a cikin wannan delegates guda uku ya kamata ya zama akwai mace guda.
Yes, wato masu zaɓe. Kowace mazaɓa akwai mace
Kowace mazaɓa akwai mace guda, wanda ake cewa three delegates. To amma kuma cikin
Nasu kundi.
Cikin nasu abin da ɗin ba su ga mace, sai suka ga mace biyu ko mace uku gaba ɗaya gaba ɗaya.
Mace uku suka ce Maimakon 147.
Mulkin 100, sai suka ga mace uku. Wannan yana cikin dalilan da yasa suka kalubalanci shi wannan zaɓe ɗin. Sannan na biyu suka ce ba a yi Ba a yi tantancewa ba, accreditation, yadda doka ya kamata a yi tantancewa ɗin.
Tantancewa.
So in taƙaice maka magana dai, wannan yasa kotu bayan ta saurari
Da kuma kila wannan da ya ba da minority report cikin 'yan kwamiti.
Eh, ai shi kaga ai sai da aka zo wurin sauraron shari'a ne.
A ya ce immediately yana barin wurin a bayanan shi a kotu. Da next day ya ruga national headquarter ya tendering minority report.
Eh, don ina da masani akan wannan. Amma dai abin da nake cewa, ita wannan maganar da ya kawo, ai tun da shi ya ba da shaida a cikin kamar shi kaɗai ne ya ba da shaida.
Yes, ya ba da shaida a cikin shari'a. A su uku. Amma dai shi ya tendering kuma aka yi cross examining nashi.
Okay, to kaga shi abin da ya faɗi ya yi tasiri wurin walwale walwale wannan hukuncin.
a kotu, don muna wurin. Wurin walwale
Sannan ita ma INEC, ai in kana tuna, ita ma ta faɗi wata magana mai muhimmanci. Ta ce ga nata rahoto ta gamsu cewa lalle ba a bi ka'ida yadda ya kamata ba wurin wannan.
Kuma ga report ɗinsu, shi Adamu Maina Waziri wanda shugabanci kwamitin, akwai inda aka ce Ya sa hannu cewa ya gam inda aka ce an yi conducting in substantial compliance, kuma aka ce ya sa hannu. Ya yi signing ga report ɗin INEC.
To kaga duk waɗannan abubuwan su ne ita kotu ta tattara, sai ta ga cewa ba a bi ƙa'ida yadda ya kamata ba, kuma cikin hikima ta kotu sai ta walwala wannan zaɓe ɗin da aka yi.
Zaɓen.
Kuma ta yi umarni cewa a je a sake sabon zaɓe. To, ana ganin kamar wutar ta mutu. Tunda menene wahala wannan? Ga zahiri ba wata wahala.
Ba wata, ko dai ka yi gaba.
Ko dai ka zaɓi cewa lalle bai yi kyau ɗin ba, a je a sake, ko kuma ka ce a'a, kai baka yarda da hukuncin da kotu ta yi ba, sai ka ɗaukaka ƙara misali.
Sai ka gurgusa gaba.
To, bayan ɗan lokaci kamar kwana 2 haka zuwa kwana 3 sai aka fitar da sanarwa cewa ita su ɓangaren shi Dr.
Ga notice na yawo.
Dauda Lawal Dare sun gamsu cewa a wannan hukuncin bai yi ba, saboda wannan hukuncin ya yi kuma wannan zaɓen bai yi ba kamar yadda kotu ta ce, saboda haka za su je su sake sabon zaɓe.
Sai aka yadda notice na zaɓe.
Ina ganin kwana 7 ne ko?
Kwana 7 sun ka ba da.
Kwana 7 aka sa ran wata Juma'a aka je aka sake wani sabon zaɓe.
Ƙwarai ko. Primary.
To, ana cikin wannan sai Accord,
Accord, jam'iyyar Accord.
Jam'iyyar Accord da ɗan takarar gwamnanta da ɗan takarar mataimakin gwamnanta suka shigar da wata ƙara a nan state, a nan Federal High Court, Suna ƙalubalantar alƙalin kotun cewa wannan umarnin da ya ba da cewa a je a sake sabon zaɓe ya hita cikin hurumi ne, bai da hurumin da zai ba da wannan, bai da hurumin da zai ba da wannan oda.
Federal High Court, babban kotun tarayya.
Saboda haka suna son a furta cewa lalle alƙali ya yi kuskure da ya ce a sake sabon zaɓe. Suka dogara ga sashe na 84, ƙaramin sashe na 13 na kundin zaɓe na ƙasa, wanda ya ce duk wanda ya saba ƙa'ida ta hitar da ɗan takara, to gaba ɗaya kada a sa shi a cikin jerin waɗanda za su yi takara a wannan zaɓe. Ana cikin wannan rikicin sai aka yi zaɓen, aka sake zaɓen fitar da gwanin, aka ce kuma Dauda Lawan Dare shi ya ci zaɓe.
Karo na biyu. Ya ci again.
Kaga ana ganin kamar wuta kuma ta mutu kuma. Ga zahiri kamar ta mutu.
Tunda sun yi conceding, sun je sun maimaita abin da aka ci.
Tunda an yi conceding kuma an sake yi kuma an sake ci. To, ana cikin wannan hayaniya kuma sai watakila abin da ya bijiro baya na raɗe-raɗi da maganganu da suke fitowa ta ƙarƙashin ƙasa cewa ai ana na ana ƙoƙari a sake shigar da wata sabuwar ƙara cewa wannan ma primary election ɗin da aka yi na biyu shi ma bai yi ba. Saboda dalilai guda biyu. Na farko, ita ga jam'iyya doka kundin tsarin mulki Na jam'iyya ta PDP ya yi tanaji cewa ba a yin irin wannan taro da zai sa a yi primary election sai an ba 'yan takara akalla kwana 7.
Na jam'iyya. Primary taro Su waɗanda za su jayayya.
Wanda za su yi jayayya sai an sanar da su akalla kwana 7. Sannan na biyu, sashe na 82 ne, ƙaramin sashe na Na biyu ko?
Na biyu ko?
Ya na ɗaya ne, na ɗai.
Na ɗaya, sorry.
Eh, ba na biyu ba, na ɗai. Ya tanaji cewa duk za a yi irin wannan taro sai an ba INEC kwana 21 an sanar da ita. To tun da waɗannan abubuwan guda biyu ba a yi su ba, su ko za su je kotu su shigar da ƙara su ƙalubalanci wannan primary election ɗin da aka yi.
Na biyu ɗaya again. Subhanallah.
So ina tunani ni a ta fahimta, yana yiwuwa daidai nake, yana ba daidai nake ba. Kamar wannan abun ne ya tsoratar da su shugabanni na PDP, sai suka ga a to da su zo a yi wannan, ai bari ma su ɗauka ƙarar wannan hukuncin da aka yi. Kuma bayan sun riga sun yi hukuncin biyayya,
Har an result ya yi resulting to wani zaɓe a
har an yi wani zaɓe. Tunda inda baka yadda ba, ai da za ka ce baka yadda da hukuncin ba gaba ɗaya sai ka tafi gaba.
Sai ka yi gaba.
Amma in ka ce ka yadda ka sake wani sabon zaɓe, to ya nuna ka yadda da hukuncin 100%.
Ƙwarai ko.
To muna nan daga ba mu sarba kawai sai aka ce ai PDP sun ce za su ɗauka ƙara. To sai suka ɗauka ƙarar wannan hukuncin Na farko.
Na farko. Wanda suka yi conceding.
Wanda suka yi conceding. Ana nan ana yi kuma sai aka sake shigar da kuma shi wannan ɗin wanda ya sa suka je wancan appeal ɗin.
Wanda ya sa suka yi appeal hukuncin farko. Sai ƙara sai ta bijiro. Ka gane?
Na'am.
Sai aka ce okay, to waɗannan abubuwan da ake cewa na farko ba a bada notice ba. Sannan ba a ba INEC To sai aka zauna aka sake yin wata sabon shari'a akan wannan hujjojin, aka kafa waɗannan, aka gabatar ma kotu da waɗannan hujjojin da suke nuna ma kotu cewa lalle lalle ga wani abu sharaɗi wanda aka tsallake.
Ma 'yan takara ko ba ba INEC notice ɗin da doka ta ce ba a gyara. ba a dai compliant da dai sharuɗan ba.
To bari kafin in ci gaba. Ni a fahimta ta, shi wannan sashi da ya bada, da ya tanadi cewa ita jam'iyya ta PDP sai ta ba 'yan takara kwana 7.
kwana 7.
Sannan da wannan sashe na Na dokar zaɓe na sashe na 82 ƙaramin sashe na 1 da ya ce a ba INEC Kwana 21.
dokar zaɓe. kwana 21.
Ni ina da ra'ayi, ni Bello Galadi, cewa ga irin wannan matsalar, wannan ba buƙatar yin biyayya cikakka ga wannan sashen.
To me ya hujjarka?
Hujjata ita ce, ita wannan magana ta cewa sai an ba INEC ko sai an ba 'yan takara, tana magana ne, ni a fahimta ta, ga abin da ya shafi zaɓe game gari. Wannan zaɓe ne na musamman wanda kotu ce ta bada umarnin a yi shi.
Amma barista, duk da kotu ta ce a yi shi in substantial compliance, wato a cika duk sharuɗa. In ta ce a cika duk sharuɗa.
Ai in ta ce ai wannan ciwon ta a cika duk sharuɗa, ai kotu ce a cika sharuɗa ko kar ta ce a cika sharuɗa, ni ɗan siyasa ne. Ɗan siyasa ne. Ka gane? Ga siyasa baka taking komi for granted.
Ya kamata kai abin da ya kamata.
Baka taking komi for chance. In akwai sharaɗi guda 12 da ake buƙata ga tahiyar siyasa, ya kamata guda 11 duka yi su. Don duk ta inda aka fito ya zama gwargwadon hali ka kiyaye doka. Wannan ina gaya maka abin da ni na fahimta ne.
No.
Cewa babu buƙatar sai an yi wannan, saboda wannan special convention ne wanda court ordered, abin ga doka muna ce court ordered convention. Ita kotu inda misali ta ce a yi zaɓen nan cikin kwana 10, sai ka ce ba a yi na cikin kwana 10, sai dai a yi shi cikin kwana 21.
Eh, to amma in ka saurari argument ɗin ɗayan cewa kotu cewa a ta a bi ƙa'ida.
Yawa,
To kai a matsayinka sai ka koma ma kundin jam'iyyar ka da dokar zaɓe, tun da ƙa'idojin nan su ga tasu fassara.
in ta ce abinda Abinda nika so ka gane, kai Dr. Anas.
Na'am.
Shi fa abinda ya sa duk aka yi wannan tanade-tanade cikin wannan kundin zaɓe na 2020, 2019, 2022 misali, don a kauce ma matsalolin da aka fuskanta can baya.
Na 2022. Tunda ana building from experience ne.
Kuma don a inganta shi zaɓen gaba ɗaya. Sannan don a hana babakere da wasu suke yi cikin abin da ɗin zaɓe.
saboda damar da suke
Don a ba da dama kowa ya zama an tafi tare da shi. In za a yi zaɓe, ka san za a yi zaɓe. In an ɗaga, ka san an ɗaga. In an sa rana, ka san an sa rana. To wannan abin da nake son ka gane, da shi wanda ya yi ƙarat, da wanda aka yi ƙara, da ita INEC ɗin, duk suna gaban kotu fa.
Na'am.
Duk gaban kotu suke. Duk abin da aka tattauna gaban su aka yi, ba abin da aka yi bayan kowa.
Ƙwarai ku.
Saboda haka ba abu bane wanda misali ko a ce INEC ba ta nan, a ce ai sai an faɗa mata ga abin da ya faru.
ga abin da ya faru.
Ba abu bane wanda wani ɗan takara bai nan, balle a ce sai an faɗa. Kowa yana gaban kotu. Kuma kotu ce ta fitar ta yi wannan furucin. So ni a fahimta ta bai da buƙatar sai an ba da wannan notice na kwana 21.
To.
To amma tun da ita
To amma kana ganin me yasa ita kotu ta ƙi pronouncing, tunda wasu hukunci kamar yanzu in ka dibi hukuncin Sani ɗan Galadima na mai takarar kujerar Birnin Magaji Ƙaura, ai kotu cewa ta yi aje a sake zaɓe cikin sati 2, wato kwana 14. Kaga nan is clear. So amma sai aka zo in this case kawai sai kotu nan sai ta ce kawai a tai a bi dukkanin sharuɗa.
To su abin da nake son ka gane, su alƙalan mutane ne kamar ka.
To.
Kuma Alƙur'ani mai tsarki shi kaɗai ne ba a kuskure a kan shi.
Ƙwarai ku. Shi da wahayi ne.
Duk wannan shari'a da muke yi Fahimta ce, kuma abubuwa ne ake son a samar waɗanda za su samar da adalci gwargwadon hali.
fahimta ce.
Ba a samar da wannan adalcin 100% tunda ba shari'a bace ta Allah, ba shari'a bace ta musulunci.
Bai yiwuwa.
Alƙalin nan mutum ne, Ba mamaki sadda ya hukuncin nan, wannan tunanin na ya bada wa'adi na kwanuka, ka gane, bai zo mishi ba. Sannan shi wanda ya ƙara bai yi wannan roƙon ba. In ka diba takardun da kyau, bai ce yana son in kotu ta lalata wancan primary election ba, ta yi umarni a yi primary election cikin kwana kaza, bai ce haka ba.
Amma ku lauyoyi, in ka dubi prayer, sun ce any order deemed fit, tunda ku kuna yaren ku ne cewa duk wata wani umarni da kotu ta ga ya dace.
Wannan umarnin da ya bada, wannan umarnin da ya bada na cewa a yi adalci, a yi abin da ya kamata, ai duk yana ƙarƙashin wannan oda ɗin.
Ku kuka roƙi duk abin da Eh, to ka gani.
Yana ƙarƙashin wannan oda.
To yanzu akwai wasu masu ra'ayin cewa da a ce lokacin da alkali ya bada wannan hukunci ba tare da ayyana cikin kwana nawa ba, suka ce abin da sun zata, lauyoyin shi ɗan takarar da aka rusa zaɓen shi ya kamata a ce sun ruga sun koma su nemo interpretation na koda kotu za ta yi ayyana musu, tun da har shi Ibrahim Shehu lokacin da notice ɗinka yawo ya rubuta ma jam'iyya, ya jawo hankalinta, ya rubuta appeal, ya jawo hankalinta na cewa kada ku kuskura ku yi zaɓe ranar da kun kasa ga notice ɗin da na gani a social media, domin akwai tanadin da sashi na 82. Muna da kwafi na appeal ɗin, kuma jam'iyyar PDP bata saurare su ba, duk da ya jawo hankalinta kamin ranar zaɓen.
To, ai abin da dai nake ƙoƙarin faɗi shi ne, ita kotu a cikin tata hikima ce ta ce a yi wannan, ta ce a sake wannan sabon zaɓe, ko bata ayyana lokacin da za a sake shi ba.
Hikima. Na'am.
So kaga ni a fahimta ta ba wani rudani da zai sa a sake komawa a nemi interpretation. Saboda shi interpretation kana neman fassarar kotu akan wani furuci da ta yi wanda yake da ɗaura kai.
Wannan kuma is direct.
Wannan is very direct. Kawai ta ce a je a sake primary election. So wanda ya ga kaman abun bai yi ba, kamar shi Ibrahim Shehu ba kawai da sake komawa kotu ya ce ai ba a ba da ba a bi wannan ƙa'ida ba, kaga ai kotu ta sake dibawa kuma ta ce eh lalle ta gamsu cewa eh lalle lalle ba a bi ƙa'ida ba, kuma waɗannan ƙa'idodin suna da tasirin gaske, saboda haka ta sake rushe wannan zaɓe.
Ba a bi wa'annan dokokin ba. Kuma ta ce ta yarda da abin da ya ce.
Kuma ƙarawa da ƙarau, abin da ya bambanta shi wannan hukuncin na farko da na biyu shine kotu sai ta yi amfani da wannan sashi na 100, sashi na 84 ƙaramin sashi na 13, sai ta haramta shi ɗan takarar gwamna na PDP na Zamfara shiga zaɓe saboda ya saba waɗannan saboda ya saba waɗannan ƙa'idodi.
Da na farko, Wanda za wanda za a sake. To lokacin da ka ji sun yi conceding, sun yi appeal, a matsayinka na lauya, me kai tunanin zai iya faruwa?
A'a,
Tunda dai ka sha gani dai, kamar yadda kun ka sha faɗi, judgment na kotu bai zama two way traffic. It's one way, kamar yadda kuka faɗi. So lokacin me kai anticipating zai faru?
A ba wani abu, tunda ni a fahimta ta dai shi Dauda Lawal Dare ba shi bane ya ɗaukaka ƙaran nan da kanshi. Abu ne wanda yana buƙatar tunani kala biyu, da tunanin lauyoyi da tunanin 'yan jam'iyya. Dole dole ne ya zama abun da ya sa aka zaɓi cewa a yi appeal na hukuncin nan bayan kuma an riga an mishi biyayya, dole ne ya zama yawa dole ne ya zama akwai hujja kwakwara.
Har ya resulting to wani litigation ba.
Kawai dai in kai baka cikin lauyoyinsu kuma baka cikin jam'iyyar su kuma ba a tattauna wannan matsalar da kai, ba dole bane ka sani.
Ba lalle ba ne.
Ni a fahimta ta kenan.
Eh, amma dai primitive tunani na lauya. Me kake a misali?
A'a, shi ga al'amarin aikin lauya ai ba abun da komai is possible because abu ne na shari'a.
Haka.
Muna nan da kai aka yi attempting na review a Supreme Court.
Haka.
Ai ya saba hankalin mafi yawan lauyoyi da alƙalai.
Lauyoyi. A ce alƙalan kotu su
Amma aka jaraba. Eh, kuma aka jaraba. Da ƙarshe suka kiɗa magana, suka ce ba su yarda a yi review ba. Wanda ni ko a lokacin na faɗa maka cewa ni na yarda ana review.
Ka faɗi. Ƙwarai ko, tunda mu kace dai a human beings. Bai yiwuwa ko a ce ba su
Na yarda ana review. Eh, na yarda ana review, amma abinda na yadda na ce maka ni fahimta ta ake yin shi ga ƴar ƙaramar tawa fahimta. Ba wai yadda su lauyoyin APC suke son a yi review ɗin nan take ba.
Sun ka ɗauko abun ba.
A'a, na ce maka abu ne wanda ita doka kamar mutunci, tana cin abinci, tana shan ruwa, tana sa sutura, tana girma a hankali a hankali a hankali har ta balaga, har ta balaga.
Ƙwarai ko. Kuma tana mutuwa.
Ka gane? To bai yiwuwa kawai tana karamar ta ka ɗauko ta kace so kake ta yi tafiya ko ta yi aure ko ta yi wani abu, ya saba hankali. Dole ka batta ta ta tafiya a hankali a hankali har ta kai inda take buƙata. Na ce maka shi review ɗin yadda na fahimci ake yin shi, su alƙalan suna nan zaman su, sun dai ce babu Shi Ɗan takarar APC, ba su yarda da dukkan 'yan takarar APC ba, kuma suka ce wanda ya zo na biyu Shi za a ba.
Ga Ɗan takarar APC. a bashi.
Kuma tun da farko, tun 2018, tun kafin a rantsar da Matawalle, na ke da wannan ra'ayin cewa ni na yarda cewa sun yi kuskure su mayan alƙalai, cikin girmamawa gare su, domin dokar zaɓe ta wancan lokacin ta ce ka a kuskura a rantsar da wanda ya zo na biyu, sai dai a sake sabon zaɓe. Haka doka ta ce ƙarara.
To su kuma kila akwai abin da sun ka dogara da shi.
Su kuma watakila akan maslaha, la'akari da yanayin da jihar take ciki da rudanin da mutanen ta suke ciki, sannan kuma kaman suna da wata ajanda ta suna son su nisantar da shi Abdulaziz Yari daga madafun iko na ɗan wani lokaci, suka ga bari duk yadda za a yi a kakkaɓe su gaba ɗaya. Saboda haka bari a dai yi wannan, a samu shi wanda ya zo na biyu a aza shi, saboda a sabuwar sanwa, a ɗan kashe wannan wutar, tunda ba a san abin da wannan jidalin zai haifar ma al'ummar jihar Zamfara ba.
A aza sabuwar sanwa dai Haka. So kana
Amma dai ni na san ba daidai ba ne. Kuma tunda na san ba daidai ba ne, tunda abin da wannan doka ta ce karara, in ka karanta section 143 so section 2 na Electoral Act na 2019, ya faɗi ƙarara.
Kamin a yi gyara.
Kafin a yi gyara, ya ce duk sadda aka soke zaɓen wanda ya zo, duk sadda wanda ya ci zaɓe, ba primary ba, wanda ya ci zaɓe.
Wanda ya ci Sorry, na.
Ka gane, da tunanin cewa shi wanda ya ci zaɓen is not qualified, to kada kotu ta kuskura ta rantsar da na biyu.
Sai dai a sake
Sai da a sake sabon zaɓe. Cikin dokar, gundarin doka, so biyu aka yi amfani da kalmar shall: "The court shall not declare the person with the highest vote, but shall order for fresh election." So kaga su alƙalan sun sani, suna da masaniya.
Kila suna tsoron creating gap ne na leadership.
Kawai akan maslaha ne za su yi. So kaga don an Yawa, so don an canza wannan, don an nemi a canza wannan doka, ba illa ba ce.
Tunda duk 'yan takara ake challenge.
Amma dai yin wannan roƙon da gaugawa
Shi nan kake da Na.
shine nake da problem. Tunda abin da ya kamata su yi haƙuri, nan da shekara 5 ko 10 ko 20 ko 30 za a taso da wani case wanda zai je gabansu, bayan ba su ba ne lokacin, wasu ne daban.
Sai wasu sai abin da ba shi ba.
Ka gane? Sai a faɗa musu cewa to ga abin da doka ta ce, sannan ga abin da waɗanda suka gabace ku suka ce.
Wanda gabace ku sun kai.
Saboda haka maganar ta ci karo da juna.
Kila su kuma sai su ba da wani pronouncement.
Sai su ce Okay, a nan wurin sai su walwala maganar waɗancan. Sai su dole doka za a bi ai. Dole dole doka za a bi.
Na gane.
To kaga sun walwala kansu kenan. Amma yanzu su da suka yi wannan hukuncin, kuma ka ɗauki wannan, ka ɗauki takardu ka je kotu ka ce yanzu nan kana son su walwala kansu, ai hankali bai ɗauka wannan.
Gaskiya.
To wannan shi
Kuma ko sun san sun yi kuskure, tunda suna da wani abin nan za su So amma kamin mu tafi cikin shari'un nan da PDP ta yi, wani abu wanda ya faru wanda ina ganin kana cikin lauyoyin da nan nemi ra'ayinsu ta waya, shine a lokacin da shi shari'a farko da shi lauyan ɗan takarar gwamna, wani barista Equator, senior advocate, a da ya tashi maybe ya yanke hukuncin cewa shi ba zai kawo shaida ko ɗaya gaban kotu ba, zai dogara ga submission da shaidun mai ƙara yi.
bai yiwu, ai hankali bai ɗauka, hankali bai ɗauka.
Mu muna cikin waɗanda muka yi mai tambayoyin cewa anya wannan ba caca bace zai yi, because ita caca akwai chances ko ka ci ko ka faɗi. Kuma ya ce shi to him ba judicial gamble ba ne, but dai daga ƙarshe shi kuma na Ibrahim Shehu yana ra'ayin cewa it's a gamble. To kuma daga ƙarshe dai abin da ya dogara, shaidun da ya dogara, kuma kotu ta aminta da abin da sun ka faɗa, ta yi hukunci a ƙasa. Is it usual ga lauya ya kasa kawo shaida, ya dogara ga shaidun mai ƙara?
Yanzu kaga da zan shigo na ai a kana da kalan tambayoyi da kake so ka yi. In ka bar saman kujerar nan wani ya zauna, ba dole ba ne ya zama yadda tsarin tambayoyinka suke gare ni ya zama shi ma haka tsarin tambayoyin shi suke.
Yeah.
Su ƙone ɗan adam da kalan yadda yake yin al'amuran shi. Haka mu ma lauyoyi, kowane lauya Da nashi strategy.
Nashi strategy.
Amma abin da na tabbatar ma kaina da shi shine ita shari'a ta siyasa ta fi ƙarfin kai bau wata kafa da za ta iya kawo matsala, saboda shari'a ce mai abin da ake ce sensitivity.
Very sensitive.
Shari'a ce mai kamar kwai, kamar kwai, ba wai ka bar wani abu ba. Misali, wajibinka ne a matsayinka na lawyer ma Ya zama ba dubara kaɗai kai amfani da ita ba, ba hikima kaɗai kai amfani da ita ba, ba ilimin kaɗai kai amfani da shi ba. Ga abin da ya shafi shari'a ta siyasa, ya kamata in aka ɗauke ka a matsayin lauya na wata shari'a, to in dai an ɗauke ka kuma an biya ka kuma ka yarda da abin da aka biya ka, to wajibinka ne kai kanka ka ɗauki wasu lauyoyi don su baka shawara.
Gaskiya.
Ka ɗauki lauyoyi waɗanda ka tabbatar da ingancinsu, waɗanda kai da shawarar su ce kake gina hujjojinka, kake gina shari'arka.
Maimakon a ce kai kaɗai ne.
Mulki a ce kai kaɗai ne. Yanzu misali, bari in baka misali. Lokacin da na yi takara ta House of Reps 2019, ai na yi ƙara a Abuja misali. Kaga lauya nake, ina shugaban lauyoyi wannan lokacin. Amma duk da haka sai da na ɗauki lauyoyi waɗanda suke ban shawara. Saboda matsalar ta fi ƙarfin tunanina, ta fi ƙarfin ilimina, ta fi ƙarfin sanina, duk wani abin da naka tunanin na sani. Ita shari'a ta zaɓe, ta abin da ke da alaƙa da zaɓe, tana buƙatar kulawa ta musamman.
Very complex.
In akwai shaida 100 da ya kamata a ce PDP sun kawo wannan lokacin, ya kamata a ce sun kawo ko da 50.
Ya kamata su kawo su.
Saboda shi misali shi Lanar SAN yana da hujjar shi da ya sa ya yi abin da ya yi. Amma abin da ake gudu dama ni tun da na kalli abin da ya yi, na san da ɗayan biyu za a yi. Ko dai ya samu ɗaukaka ko kuma girman shi ya faɗi.
Subhanallah.
Inda zai samu ɗaukaka, ya buga ƙirjin shi ya ce wannan matsala ba matsala bace, kuma sai ta zama ba matsala ba.
Kaga za samu ɗaukaka.
Kaga zai samu ɗaukaka. Inda zai samu faɗuwar girma, bai gane matsalar babba bace, shi gashi babba, kuma bai gane matsalar babba bace, kuma ya rena matsalar, kuma ta zo ta kada shi.
Wallahi.
So kaga irin wannan kamata ya zama an kawo dukkan shaidun da ya kamata wanda za su gina hujjarsu cewa lalle lalle ba a bi tsari ba. Sorry, an bi tsari wurin primary election.
An bi tsari wajen
To amma inda shi lauyan wanda ke ƙara yana ƙalubalanta cewa ba a bi ƙa'idodi ba, shi ba cewa ya fa an bi ƙa'ida ba, balle ka ce zaka jingina hujjar ka ga tashi.
Gaskiya.
Shi cewa ya ba a bi ƙa'ida ba.
Kuma sai ka ce ka dogara ga shaidu ne.
Kuma kai kana cewa ka dogara gare shi, kaga kamata ya ka kawo shaidu, in ya kama ka kawo shaidu 50, ba wani sauri ciki.
Gaskiya.
Ba wani sauri, ba wani abin tashin hankali. Ka kawo shaidun da za su nuna cewa lalle lalle delegates ɗin nan da aka ce guda uku, three delegates, akwai mata kowane ward, ga sunan da wance da wance. Ka kawo shaidun cewa an yi accreditation, ga da wani da wani da wani su suka accreditation ɗin nan, ga da wanda an kai ma accreditation ɗin nan, kuma ga ga pattern ɗin da aka bi wurin accreditation.
An yi accreditation. Ya zo ya faɗa ma kotu shi an tantance shi ga pattern ɗin
Sannan ka kawo abin nan na zaɓe su tabbatar ma kotu cewa lalle lalle dukkan ƙa'ida an bi ta. Ka kawo daga cikin jam'iyya, ka kawo daga wajen jam'iyya, ka kawo duk inda za ka kawo.
Ila in ta kama har observers ɗin akwai.
Har ko ina ka kawo, ka kawo experts wanda za su faɗi wasu abubuwa da suka shahi wannan takaddun da waɗancan masu ƙara sun ka shiga, waɗanda za su walwale waɗannan takardun.
Walwale su.
So amma kaga duk ba a yi ba.
Wallahi. Haphazardly kawai.
So a fahimta ta, a cikin girmamawa ga reshi shi, kamar gaskiya an yi garaje, kuma ba a yi taka tsantsan ba, kuma ba a bi diddiki ba wanda ya kamata a ce an bi ga abin da ya shahi shari'a zaɓe.
Wanda ya kamata a ce an daga shari'a zaɓe. To yanzu abin da muke ji shine yanzu sun yi filing notice na stay of execution. Wato suna neman kotun ɗaukar ƙara ta dakatar da aiwatar da wanga hukunci na biyu da ya haramta musu, ya haramta ma shi ɗan takarar sake shiga a kuma yin wani zaɓe da shi. Kuma muna jin kamar ana ganin cewa a maybe maimakon filing notice, me zai sa su in har suna ganin suna da ground su ɗaukaka ƙarar gundarin shari'a a yi determining ɗinta. Kai me ra'ayinka ga wannan?
To ai ni a fahimta ta, ga iya fahimta ta, baka shigar da stay sai kana da notice of appeal gaban kotu.
To mu ba mu ga notice of appeal, Okay.
Amma dole ba ne ka gan shi. Tun da yanzu ga nan ai ni Bello Gala ban ga shi ba. Ba mamaki kai don kana ɗan jarida wataƙila har inda bai iya hanguwa kana hanguwa.
Ba mamaki.
Amma dai ba wani abu ba ne na tashin hankali, yana yiwuwa akwai shi. Amma dai ni a zahirin fahimta ta, ba a shigar da notice of appeal na dakatar da, ba a shigar da stay of execution na dakatar da hukunci, dole dole sai akwai notice of appeal.
Saboda ai daga cikin abubuwan da ita kotu za ta auna ta gano ka cancanci a baka wannan stay din shine grounds na appeal ɗinka, ta ga shi are they recondite, abinda ake cewa recondite, suna da ƙarfi. Ka gane? Tunda ai ba wani abu, ba wata magana da aka fara gaban ita kotun ɗaukar ƙara misali, Balle a fahimci shi abin da kake ɗaukar ƙara akan shi yana da inganci ko bai da inganci.
Ga wanga second judgment.
Amma shi wannan notice of appeal ɗin
Notice of stay din.
A'a, notice of appeal wanda zaka shigar, abubuwan da yasa kake kalubalantar hukuncin na kotu misali, da dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza.
Oh, notice of Ƙaramar kotu.
Su ne ita kotu Su ne ita kotu za ta zauna ta natsu, sai ta fahimci ta eh lalle a to gaskiya kam wanga ground number 1 da ground number 5 da ground number su gaskiya da abu.
Ko inda kake ganin an yi kurakurai.
Saboda haka akan wannan hujjar ne sai a dakatar da hukunci.
Sai a ce to, a dakatar. To amma yanzu ina gaskiyar cewa sabon practice direction naku na kotun ɗaukar ƙara ma ya hana ba da stay? Haka muke ji.
A'a, to ai ba Ai ba wani abu ba ne.
Saboda wai harkar siyasa, shari'ar siyasa abu ce mai time frame. So kamar yanzu an ba da umarni cewa in dai kana da appeal ka ɗaukaka shi a determining nashi on merit, ba maganar technicality na stay of execution ba.
Ito ai ka san yanzu ita wannan kalar shari'a ta is time bound.
Ƙwarai ko.
Tana da time ɗin da dole dole alkali ko yana so ko bai so sai a disposal ɗinta.
Ƙwarai ko.
So kaga ba wani abu ba ne sabo ga su lauyoyi, ba wani abu ba ne sabo ga su alkalai. Ko akwai stay ko ba stay, what is important shine dai a shigar da appeal, sannan a zo in appeal ɗin ne, in ma ƙara ce an shigar da ƙara, a zo a yi ta, kowa a kira shi, a zo a yi ta gaban kowa cikin lokacin da aka ƙayyade na doka, a gama ta.
To yanzu bisa wanga dogon sharhi da kan muna, yanzu mi a matsayin shi ɗan takarar ga idon doka ga inda ake yanzu, ba mu sanan mu abin da gobe za ta yi ba. Amma dai ga hukuncin ga biyu da wangar kotun ɗaukar ƙara ta yi, yanzu mi a status nashi a idon doka?
To kafin in baka wannan amsa, akwai magana da na fara wadda ban ƙare ba, wadda ina ganin tana da muhimmanci.
Okay, go ahead.
Kaga shi wannan hukuncin na farko,
Now.
shi yana magana ne akan ingancin zaɓen fidda gwani da aka yi.
Ƙwarai ko.
Shi kuma hukunci na biyu yana magana ne akan
Rashin bin wasu ƙa'idoji.
halatta Halaccin ɗan takarar na gwamna.
Okay.
Kaga hukunci ne guda biyu kuma daban-daban suke.
Ƙwarai.
Shi na farko misali, in ya yi tasiri a can Supreme Court, tunda yanzu abin da zai iya faruwa, ba mamaki a ɗaukar ƙarar shi daga can Court of Appeal zuwa Supreme Court. Shi A yana yiwuwa, a tunda hurumin su ne, suna da damar su yi.
To yanzu dai ba su yi ba. Na gane, eh.
Yau kuma suna da damar su yi misali.
To na so mu tsaya dai ga inda ake yanzu.
Wanda nake son in ce, tunda hurumin su ne na su, ko ana gobe za a rufe ƙofa ta shigar da appeal, suna da hurumin su shigar da appeal ɗinsu, kuma dole a saurara musu.
Ƙwarai ko, is their right.
To ni ina hasashe ne na an ma je Supreme Court misali, tunda can ne ake tuƙi wannan shari'a.
Can At the final destination.
Can ne final destination. To in misali shi wannan appeal nasu ya yi tasiri a can
Kotun ɗaukaka ƙara. Sorry, Now.
kotun koli misali, in ya yi tasiri, kotu ta tabbatar da hukuncin Sokoto, wanda shi kuma ya tabbatar da hukuncin Gusau misali, ƙololo abin da za a yi shi ne a ce a sake primary election.
Ga hukuncin farko ke.
Ga hukuncin farko, ƙololo abin da za a yi shi ne a ce a sake primary election. So kaga ni a fahimta ta, wannan bai da illa sosai ga shi ɗan takarar gwamna na PDP.
Na.
Saboda kowane lokaci aka ce a zo a sake primary election, ko as long as ba a yi primary election ba, a yi ba a riga an yi election ba, kaga ana iya sakewa. Sannan shi zaɓen ai jam'iyya ce ake zaɓe, ba shi ɗan takarar ba. Saboda haka kowane lokaci aka tantance wanda a ɗan takara, Za a Yawa, kamar yadda aka yi na
Za a jira maka. Kamar da mun kai case ɗin 2019. A week two aka ce a sa sunan.
To ka gani, kaga duk wancan lokacin duk da muke ta wannan hayaniya, in kana tuna, ba a ma san wa ɗan takarar APC ba.
Ƙwarai ko.
Wasu su ce Daudan, wasu su ce Koguna, wasu su ce
Amma dai ita APC abin ta so ta dai hito ga ballot paper ga lokaci.
ita ta dai hito ga ballot paper.
Ko ma wane ne.
Ba wanda ba a faɗi ba, a ce Marafa, a ce har Malam Wakala duk an ce shi ne.
Ƙwarai ku.
An ce Mamuda Aliyu Shinkafi.
Wasu sun ce Mamuda ya tai an bawo shi jirgi ma shi ne.
Eh, an ce an bashi jirgi shi ne. An yi tururuwa, an je an taro shi, ana murna, ana farin ciki. So abin da nake so in ce dai, ita jam'iyyar in ba a riga aka jefa ƙuri'a ba, to ita ce take da hurumi na a zaɓe ta. Saboda haka kowace gaba aka tantance cewa Dr. Nura Anka shine ɗan takarar Accord kuma shine ɗan takarar gwamna, shikenan in ta ci zaɓe to shi a ɗan takarar, shi a zaɓaɓɓen gwamna.
Haka.
To in Yawwa, sassauci ne kenan.
sassaucin hukuncin farko kenan.
So kowace gaba aka kai ƙarshe, kotu ta ayyana cewa lalle lalle ta ba su dama cewa a je a sake primary election. In suka sake primary election ɗinsu, fine, suna da ɗan takara.
Duk wanda ya ci shikenan. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To inda matsalar take shine hukunci na biyu wanda ya ce bai yarda da su tsaye da ɗan takara ba ma.
Subhanallah.
Wanda shi alƙalin ya kafa hujja da wannan sashi na 84 ƙaramin sashi na 13
Kamar yadda ka faɗi.
Ya ce ba su ɗan takara. To nan ne babban matsalar take.
Subhanallah.
Sannan in kana tunawa, in kana bibiyar abubuwan da suke faruwa, irin wannan matsalar ce aka samu Adamawa ta Binani.
Ƙwarai ku. Ƙwarai ku.
In kana tunawa,
Abdulaziz Anka. Justice na
Aka zo su Ribadu suka shigar da ƙarar Binani.
Ƙwarai ku.
Suna ƙalubalanta shi zaɓen cewa an yi arin gizo na ƙuri'a, accreditation ɗin ina jin ya haura da ko mutum uku ne ko mutum huɗu.
Ya haura da
Aka zo kotu ta fahimci cewa lalle an yi wannan arin gizo, ta zo ta walwala wannan zaɓe. Su mutanen Ribadu, wannan hukunci da kotu ta yi ba shi suke buƙata ba. Da za ka yi magana da su har cikin zuciyarsu, ba shi ba ne buƙatar su, tunda babu ɗan jam'iyyar da zai so a ce wai gaba ɗaya Gaba ɗaya ba ta faɗi.
Jam'iyya ta kawai.
Ɗan jam'iyya na ƙwarai ko ba shi ba ne, to yana so a ce jam'iyyar shi ce ta ci zaɓe. So aka zo aka yi wannan, aka yana tunanin a ce a sake sabon zaɓe, sai kotu ta haramta, ta lalata zaɓen, sannan ta haramta tsayar da wani ɗan takara. So kaga abun bai yi ma shi wanda ya ƙara daɗi ba, bai yi ma wanda an kai ma ƙara daɗi ba. Shi yasa ko da aka gama hukunci a sun daɗe cikin kotu, ba wanda ya hita, ba wanda ke jin daɗi, suna zaunan su kawai, ko a jikin shi ya mutu. So kaga shi abun da ya faru can Adamawa, case ɗin Adamawa irin shi ne ya faru a Zamfara.
Ga second primary election.
Ga second primary election na Zamfara. To kaga Binani ta ɗauka ƙara cewa bata gamsu da wannan hukunci da aka yi ba, kuma kotu ta walwala hukuncin Justice Abdulaziz. Court of Appeal Yola ta walwala hukuncin Abdulaziz. So ba mamaki za a yi appeal. So in aka je Supreme Court, duk abin da Supreme Court ta yanke hukunci akan Adamawa, to direct shi ne zai shafi Kai tsaye.
Kai tsaye.
In Supreme Court can a case ɗin Adamawa ta yanke hukunci cewa lalle lalle duk wanda ya saba tanadi na doka wurin primary election ka a sa suna ne, saboda haka ba ta yadda a sa sunan Binani ba.
Kamar da wannan section 84 ɗin subsection 13.
Kamar da In ta ce haka nan, to shi kenan wannan case ɗin bai da wani tasiri ga Dauda Lawal Dare, bai da tasiri ga PDP.
ko ga PDP.
Abin da ya shahi ɗan takarar gwamna.
Na gane.
Saboda kotu ta riga ta yi furuci wanda wannan matsayat ta yi daidai da matsalar su. Kaga ba su da zaɓi face su rungumi hukuncin Ubangiji.
Subhanallah.
Idan kuma kotu ta Supreme Court ta ce a'a, ta yadda Binani a sa sunanta cikin 'yan takara, ta yadda a sake, ko ta ce ta yadda a sake sabon zaɓe, ko kuma ta ce a'a, Binani tana da gaskiya. Da dai ta kiɗe maganar ita Federal High Court Yola ta jaddada ta Court Appeal, to shikenan Dauda Lawal Dare yana da dama shi ma ya bi sawun shari'a, shi kuma ya dogara ga wannan hukuncin na Adamawa, ya kafa hujja, kuma kotu ta bashi hukunci.
ta jaddada ta kotun ɗaukar ƙara. shi ma ya bi san procedure. To.
So kaga in haka ne, fate din is hanging in the air.
So it's hanging, but yanzu kana ba da misalin, yanzu misali abin da zai faru Adama ya zama determinant factor. What about the time frame na in sai su sun jira sun ga abin da ya faru?
A'a, ai ba jira ba ne za su.
A
Ai ita shari'at yanzu ta Adamawa ta girmi ta mai. Tunda su kaga har sun wuce court appeal.
Ina magana hukunci na biyu.
Na gane.
Ba hukunci na farko.
Na fahimce ka.
Hukunci na biyu. Ka gane?
Yanzu shi kuma na biyun namu nan ba mu sani ba ma ko an yi appeal ɗin ko ba a yi ba for now.
Suna gaban mu.
Suna gaban mu.
To tunda suna gaban mu, kaga gare su an ce da sanuwar gaba ake A'a, ba shi ba.
Inda sanuwar gaba dai ta sha
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ko ya ji Bahaushe ya ce da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Nutsawar
So yanzu su ne na gaba a gare mu. Gare su za mu fahimci shin PDP za ta yi ɗan takara a jihar Zamfara ko ba za ta yi ba. Da abin da ita Supreme Court za ta ko ta tabbatar ko ta walwale akan case ɗin Adamawa, akan case ɗin Binani.
To amma yanzu har yanzu baka faɗa cikin tambayata ba.
Okay.
Yanzu for now, kamin a iya biyon wa'yan hanyoyin har a kai level ɗin da za a cewa kila ga inda ake. Yanzu mi an matsayin ɗan takara?
A yana nan matsayin shi na ɗan takara.
Duk da wanga pronouncement na biyu da kotu ta ce an haramta tsaye ɗan takara.
Eh. Eh.
Kuma ɗan takarar ne.
Eh.
To me ya hujjarka?
Hujjata ita ce muddin ba a tuƙe wannan dama ta appeal ba. Ka gane? Muddin abin da zai tuƙe wannan dama ta appeal, tunda shi appeal constitutional right da ɗan adam.
To amma kana yi forfeiting ne don in baka yi ba.
Yawwa.
Ka yi forfeiting
In ka wuce wannan timeline ɗin da kotu ta baka dama na kai appeal, ita ce hanya ta farko. Yanzu misali wannan hukuncin da aka yi na biyu, in ya zaɓi ya bashi hakan, misali yadda kotu ta ce shi ba ɗan takara ba, ya zaɓi ya bashi ko kuma ya hihita wancan na farkon akan na biyu ɗin, kaga ya forfeiting right ne na ɗan takara ke.
Haka.
Ka gane? To amma in ya yi appeal ko kuma aka yi appeal ɗin, aka yi ta tahiya har aka kai Supreme Court, wadda ita ce kotu ta ƙarshe misali. To kaga ba wata sauran dama da yake da ita. Amma yanzu yana da dama ya yi appeal ɗin wannan hukuncin na biyu zuwa Sokoto.
Kuma har zuwa Abuja.
Sannan daga Sokoto kuma in kotu ta ƙara ba da hukunci da bai ji daɗi ba, yana da dama ya yi appeal zuwa Abuja.
Har yanzu wannan room ɗin akwai shi.
Sai an kai wannan gabat in wannan kotu ta Abuja ta tabbatar da hukuncin Gusau, ta ce ba ɗan takara, to sannan ya tabbata ba ɗan takara ba. Amma yanzu ga idanun kotu ba ɗan takara ba ne, amma ga idanun doka, ka gane, ga idanun doka ɗan takara ne, sai an cimma wannan gabat.
Wayannan rooms ɗin da yake da su duk in ya ruhe su.
wannan rules ɗin, Sai in ya rufe su, wannan kofofin da windows ɗin, sai ya rufe su sannan zai zama ba ɗan takara ba. Amma ga fuskar ita Federal High Court nan ba ɗan takara ba ne. Amma ga idanun doka ɗan takara ne har sai ya kasa samun wannan nasara a can Court Appeal Abuja.
To kamin mu rufe hira ga zan so in yi ma shaguɗe akan hukuncin da babban Federal High Court Abuja ta ba da game da takarar Sani Ɗan Galadima Birnin Magaji da Ƙauran Namoda, wanda ta jingina cewa ba ɗan takara ba ne bisa ground na cewa lokacin da bar jam'iyyar PDP ya koma APC ya ba da formal notice of declaration a majalisar dokoki a matsayin shi na wakili, amma da ya samu akasi suka koma dawowa PDP aka ba su ticket, bai koma da declaration ba kamar yadda doka ta tanada. Kuma ina ji wanga shi zaburar da wasu suka kakkaɓe kifayil ɗin sauran 'yan takarar 'yan majalisu na tarayya guda biyar, aka koma an taya su kotu. Kaga takardar da Ahmad Raji, babban lauya, senior advocate, da ya gabatar na neman certified true copy na wasu daga cikin takardun wannan mutane aka yi. Yanzu kana ganin tasirin da hukuncin Sani Ɗan Galadima ya akan cewa shi halattaccen ɗan APC ne based on declaration ɗin da ya yi a gaban majalisa zai iya shaho wa'yan guda biyar ɗin?
To kasan ita shari'a, kamar yadda na ce maka, alƙali ne kala daban-daban, sannan ko alƙalai ne kala daban-daban, sannan kowa kuma da nashi reason.
Kowa da nashi reason.
Ba dole ba ne in misali yanzu kai kana da similar problem a matsayinka na ɗan takara na wanda kake son ka ƙalubalanci ɗan majalisa na wurinku. Na farko, ba dole ba ne ya zama shari'ar in ka shigar da ita a kai ta ga wannan same alƙali wanda ya wannan hukuncin na Sani Ɗan Galadima.
Haka.
Na farko kenan. Sannan na biyu, ba dole ba ne shi alƙalin wanda za a ba, tunda ba dole ba ne a ba wanda ya na farkon.
Na'am.
Shi wanda za a ba sabon ba dole ba ne ya yi hukuncin daidai da wancan.
Haka.
Kowace matsala daidai da yadda take, haka alƙali yake hukunci a kanta.
Ta bayyana gaban mutum. To.
Sannan yanzu in ka diba kamar misali ma case na Federal High Court na Gusau, wannan case na Dauda, ai sim alƙali shine ya hukunci.
No. No.
Cikin hukuncin shi na farko ai bai faɗi cewa ya haramta ma ɗan takarar gwamna na PDP shiga zaɓe ba saboda ya saba wani tanadi na doka ba.
Ya da tanadi na doka.
Bai faɗi ba.
Amma ga hukunci na biyu kuma,
Amma ga hukunci na biyu sai ya faɗi. Kaga sanda ya na farko wannan abun bai zo mishi ba.
ko kuma kila kamar yadda kace abin da ya bayyana gare shi ya bambanta da na biyu.
Ai ko dai menene wannan duk yana nuna kasawa ta ɗan adam.
Na'am.
Yana nuna kasawa ta ɗan adam don Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne yake hango abu inda kowa bai hango shi. Amma kai matsayin ka na ɗan adam da tunaninka da hankalinka da basirarka da iliminka duk takaitacce ne na ɗan wani abu ne da kake iya gani.
Haka. To daga ƙarshe wani darasi ya kamata a ce 'yan siyasa a jihar Zamfara sun koya ga wannan rikita-rikitar da aka yi a jam'iyyar PDP? Kai a mahangarka, darussan da ya kamata a ce duk wani wanda adda kuduri na neman wata kujera ko da 2027 and above ne ya koya ga wayan rikita.
To yanzu kaga dai babban darasi shine dole ne duk abin da za a yi ya zama an kwatanta adalci da gaskiya a cikin shi. Domin irin yanayin da aka fito can da da kuma kama karya da ake yi can da.
Irin wanda aka yi da.
Yanzu in ka lura zamani ya zo da duk irin waɗannan abubuwan ba su yiwuwa.
Gaskiya.
Can da sai shugaba ya zauna ya ce da kai da kai da kai ku tafi, da kai da kai da kai ku yi hagu. Kuma shi kenan ta zauna. Yanzu irin wannan kama karyar ba ta yiwuwa. Na farko kalan mutanen yanzu kansu ya waye, ba kar irin waɗannan mutanen ba ne waɗanda ke da wannan dattakon da hankurin.
Gaskiya.
Wani shi ko da yake shigowa siyasa, ko da yake shigowa takarar, dama irin wannan bala'in da wannan jidalin shi yake nema.
Jidalin yake ne.
A yi mishi ƙyashan ba daidai ba ya je kotu, duk ya dagula al'amari a ta rikici a yi gaba a yi baya. Ko da ya shigo dama da tunanin za a yi wannan rikici ya shigo.
Haka.
So kaga wajibi ne ga shugabanni a zauna a yi tunani na yadda za a bin ƙa'idodin 100% don in wani ya ba mu Allah, wani bai ba mu Allah.
Wani bai bari. Haka.
To sannan babban wani darasi kuma da kowane lokaci nake ganin waɗannan abubuwan sun haifar, in ka dubi yadda ƙasar take, al'amarin gaba ɗayan shi an taƙaita shi ga wani ɓangare na mutane kawai.
Haka.
Kuma kalan mutanen su ne ko dai masu kuɗi ko kuma masu gatanci a cikin tsari.
Masu wata dama.
In ka dubi kalar siyasar da muka samu kanmu cikinta yanzu, wannan ina magana ne siyasa gaba ɗaya, ba abin da ya shafi PDP kawai ba, ba kuma abin da ya shafi jihar Zamfara kawai ba, ƙasar gaba ɗayanta in ka diba.
Na gane siyasa generally. Generally.
Gaba ɗaya an cuci al'umma da aka taƙaita masu waɗanda za su zaɓa shugabanni suka kasance ko dai APC kawai ko PDP kawai. Ita ce shine zalunci na farko.
Cycle guda. Ya zama one cycle.
Shine zalunci na farko da aka yi wa mutane. Ba yiwuwa Dr. Anas a ce in baka APC ko baka PDP baka iya zama wani abu kuma baka tasiri ga kowace siyasa ta Najeriya.
Ba ka iya zama wani abu.
Duk wanda aka haɗa kai da shi aka yi wannan zaluncin, wallahi tallahi talakan Najeriya wallahi in yi mishi Allah ya wallahi sai ta bi shi.
Na kuskure.
Duk tasirinka, duk ƙimarka, duk nagartarka, in baka APC ko baka PDP wallahi ba bakin komi take ba.
Sannan in kana cikin su ma magana cewa kar dogara ga shi.
Sannan yadda suka yi tsarin, misali yanzu mu ɗauki takara ta shugaban ƙasa ta APC.
Wata tsaya ma.
Tun daga wurin sayan fom aka cire talaka.
Wallahi miliyan 100.
Duk wanda yake da miliyan 100, Dr. Anas.
Wallahi bai sayan fom.
Duk wanda yake da miliyan 100, ina gaya maka na sayan fom dai yana da miliyan sun kai 300.
Eh. Sama ga haka ma.
Wannan miliyan 100 ba bakin komai suke gare ba.
Duk wanda kuma ya ƙarfin miliyan 300, wala ba talaka ba ne gaban shi. Ya wuce wannan tsarin.
Wanda ga sunan sun sai fama-faman an hana su takara kuma shi kenan.
So nan wurin ina ganin laifin shi shugaba Buhari. Talaka na Najeriya yana mishi kyakkyawan zato da kyakkyawan fata da kyakkyawan tunani. Duk abin da yake damun talaka, ya yi tunanin idan Allah ya kai Buhari, wannan matsaloli nashi za su warke.
Abubuwa sassauta.
Amma Allah don ya gwada ma ɗan Najeriya cewa shi shiryar da gyaran da ci gaban ga hannun shi suke.
Ga hannun shi take. Gare shi take.
Saboda haka in za a nema, a nema ga hannun shi, ba ga wani ba.
Ba ga wani ba.
Shi yasa ya kunyata ɗan Najeriya. Allah subhanahu wataala ya kunyata ɗan Najeriya. Ya zo ya sa Buhari ya kasa yin komi na kataɓus. Da yana yin wani abu na kataɓus, da ko bai yi komai ba, in ya gyara tsari na zaɓe na Najeriya, wallahi tallahi ya ban mana, ya ban ma ɗiyan ɗiyanmu abin da za a yi alfahari da shi can gaba.
Na zaɓe.
Amma sai kasance ita jam'iyyar tashi ma ta APC, ita kanta daga gare ta aka fara buga misali na irin wannan zalunci da babakere da manyan mutane da masu kuɗi da masu gata suke yi. Aka zo aka sa kuɗin sayan fam miliyan 100, tun nan an cire duk wani mai nagarta.
Allah ya gaskiya.
Duk wani mai nagarta tun nan wurin an cire shi tun nan wurin.
Miliyan 100.
So duk wanda ya taimaka wannan tsari ya lalace, wallahi 'yan Najeriya suka mishi Allah isa, wallahi za ta kama shi. So kaga darasi ne ga 'yan Najeriya babba, mu duba da kyau, mu gano masu son ƙasar, mu gano waɗanda ba son ta. Duk wanda bai ba masu nagarta dama su kasa hajarsu a zaɓe su, to ba masoyin Najeriya ba ne, kuma bai son ci gaban al'umma, kuma bai son ci gaban ƙasar nan.
Hajar su a sai. To, barista, muna godiya da ka samu dama muka yi wa tattaunawa wadda take cike da ilimi, kuma ga irin kai yadda kake hangen al'amura, kuma na tabbata mutane da yawa in suka saurare ka kila za su yi aligning da kai in terms of yadda kai kake kallon al'amuran da kuma reasoning da su.
Masha Allah.
Dama dai kamar yadda kai shin hida, harkar shari'a harka ce ta yadda kai ka fahimci abu da yadda kake kallon shi. A madadin shi bakon namu Barista Bello Idris Galadi da dukkanin waɗanda suka saka mana hannu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.